Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina yi muku barka da wannan lokaci, barkamu da shan ruwa, da fatan mun sha ruwa lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu. Mai magana Jabir Muhammad, wanda aka fi sani da Mai Birisi. Wato yau ina tafi da wata faɗakarwa, ko kuma in ce shawara, ko kuma in ce tunatarwa, ko kuma ankararwa dangane da abubuwan da ake yawan tambaya ta, ko kuma mutane ake yawan tambayan mentors akan maganan an zo an yi open network, an zo an yi open mainnet wanda aka yi shi on 14 March wanda ya gabata. Amma kuma mutane da dama wasu sukan sun ce sun zira ido duba da suna tunanin za su ga wasu utilities da wasu abubuwa sun bayyana dangane da Pi Network, ko kuma a ga farashi kamar yadda ake ta ikirari na wannan GCV din, wato consensus value. Wato a hakikanin gaskiya, to be sincere, abinda yake faruwa a yanzu abin Allah wadai ne, abin asha, abin kaito, duba da duk irin ƙwazo da jajircewar da aka yi har muka ciri tuta a duniya cewa Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashe mafi tara pioneers da tara waɗannan wannan abin na Pi Network. So amma abin takaici, abin asha, kuma mu ne waɗanda muka fi kowa shan wahala dangane da tafiyar wannan Pi Network ɗin. Duba da mu a yanda muka saka a ranmu cewa mu muna jira su Pi Network su fito su ce wannan Pi ɗin dala 314,000 ne da sauran abubuwa. Mu je mu yi cash out, mu je mu fantama, mu hole, mu ji daɗin mu. Wanda mun yi wa kanmu gurguwar fahimta. Wallahi mun yi wa kanmu gurguwar fahimta. Wato abin da nake son mu fahimta yanzu haka, ƙasashen da aka ci gaba suna amfani da wannan GCV ɗin da mutane ake magana. Muna gani, eh, ko ba a zo aka faɗa maka ba, kai kana gani, kaga bidiyo, kaga hoto yana yawo a group group, bidiyo mai motsi wanda kai kana gani ka san ba editing ba ne. Wasu mu waɗanda suke ƙasashen waje suna faɗa, gashi nan suna ganin ana siye da siyarwa na abubuwa, ana karɓar Pi ko ba a wani farashi ne. Amma mu kuma yanzu a Najeriya zaka ji mutum ya ce maka yana karɓar Pi ya ba da kaza, da an je gurin zaka ji ya tsugawa abin kuɗi. Saboda menene? Ba mu ɗauki abin da daraja ba. Muna ganin cewa kamar wannan abin da ake ta faɗa na Pi Network kamar ƙarya ne, ba zai tabbata ba. Wannan dalilin ne yasa musamman ma arewacin Najeriya muka lalata darajar Pi, muka kaskantar da farashi darajar Pi Network. Abin kunya, abin takaici, abin da zai baka mamaki, mu tsaya mu duba mu gani lokacin kafin a shiga open network ɗin nan, a bawa exchangeoji dama su ringa a shigar da Pi a ciki, wani farashi muke bawa Pi? Wa imu imu muna masa farashi ne randomly haka, kai tsaye da hasashe ake amfani wurin bashi a farashi. Yanzu yanzu na zaka yi an ce maka Pi 1300, an jima kaɗan ka ji an ce maka ya koma 1250. Wasu tsiraru ne suke juya wannan farashin. Sai aka zo kuma cikin exchanger, saboda menene? An riga an ga halin da mu Afirka muke ciki, abin da muka rafi raja'a da shi mai cash out, sai aka turo mana exchanger, sai ta fito mana da shi a farashin da ya fi ma wanda mu muke magana. Wato kaga dole za mu mai da hankalin mu can, mu je mu ci gaba da kai musu abin, ko kuma mu je mu ci gaba da siyarwa, tun da mu ba mu san daraja abin ba. Sai gashi idan Pi ya koma 0 point kaza a exchanger, idan ka zo a kasuwar bumburutu, abin da za ka gani kenan, wato an goma an biye wa exchangeoji, wato su za su juya mu, su za su yi ba mu farashi, su za su yi yadda suka ga dama da mu. Saboda menene? Wannan abin an ce kuɗi ne. To me ake yi da kuɗi? Siye da siyarwa. Ka siya abu, ka siya, ka siya, ka bayar da kuɗi, shi ake amfani, shi ake nufi da kuɗi. To amma mu ba mu ɗauki Pi a haka ba. Wasu ƙasashe ga can suna tabbatar suna ta ci gaba. Ba dole sai mun tsaya mun ce wai dole wai sai masu kuɗin mu sun fito, kamar misali a ce irin su Dangote, su BUA sun zo sun a kamfanukan da suke za su karɓi Pi, shine darajar Pi zai tafi. Ba haka ake nufi ba. Ƙananan abubuwan da kai baka ɗauke su da muhimmanci ba, shi ake so wa junan mu, mu talakawa mu ringa amfani da shi. Haka ake yi. Allah ya saka mu. Na yi yankan farce, abin da ya burge ni da wani bawan Allah, na yi yankan farce, kana ganin shi kasan irin gaye ne, amma yankan farce yake yi. Na kira sa mun yankan farce, ina shago a zaune, ya gama yi min yankan farce, to ya ganni ina daddannawa, ina wannan din wayata, sai ya fahimci cewa ai ga group group na ina shiga na Pi da sauran abubuwa. Sai yake tambaya ta, "Ranka daɗe, ina yin Pi ne?" Sai nace masa ina yin Pi. Sai yake ce min to yana karɓar Pi, idan ya mun yankan farce zan tura masa Pi. Sai nace masa to ai kuma bani da available, amma yayi matuƙar burge ni. To irin wannan abin ake so, kai mai tura kurar ruwa ka karɓi Pi, wani lokacin ka karɓi kuɗi. Saboda menene? Ka yi mu'amala ka na yau da gobe wajen siya da wannan abun. Kai mai bayar da mai siyar da ruwa masu lodi kuma ku karɓi Pi. Abin da ake so kenan, mai yankan farce ya karɓi Pi, idan ya je wurin da zai je ya siyo almakashi da sauran abubuwa, shi mai kera wannan almakashin wanda ake yankan farce da shi, shi ma ya karɓi Pi, wancan ya karɓi Pi. Abin da ake so a yi kenan.
Ina sayar da tarugu in karɓi Pi, wancan yana sayar da tattasai, wani lokacin ka karɓa a haka ana juyawa, ana sabata juya ta, kana karɓar kuɗi, wani lokacin kana karɓar Pi. Haka darajar Pi zai ringa tafiya, haka kowa zai san muhimmancin abin. To amma mun zuba ido, mu Afirka mun rungume hannun mu, mu jira muke yi ƙasashen da aka ci gaba kawai a baza koma a fito a ce mana Pi ɗin nan farashin kaza yake, mu je mu ta cash out muna yin da ba ga dama. To mun saba fahimta, wallahi tallahi mun saba fahimta. Idan za mu farga mu tashi tsaye, mu farga mu tashi tsaye. Mai faskare ka karɓi kuɗi wani lokacin, wani lokacin ka karɓi Pi Network. Haka ake so. A hankali a hankali sai an kori wannan kuɗin takarda. Dalilin da yasa nake cewa a karɓi kuɗi, a karɓi kuma Pi Network ɗin, saboda idan ka ci gaba da karɓar Pi Network ɗin, zaka buƙaci wani abu wanda shi kuma wancan baya karɓar Pi ɗin, tunda abun bai gama gari ba, bai gama duniya ba. Amma ƙasashen da aka ci gaba, kai ka sani, ni na sani, su suna can sun fara amfani da shi wannan Pi Network ɗin a matsayin kuɗi. Kai ne Afirka, Najeriya kawai kake sayar da shi a farashin da exchanger suka ce, kana sayarwa 'yan bumburutu. A haka za mu ci gaba, a haka za mu tafi ko ina, ko kowace duniya za a shiga za a canza. Mu muna nan yanda muke, mu Africans, mu ba ma canzawa, ba mu da tunani, ba mu da lissafi, ba mu da tunani. Mu mun an ɗora mu akan dole sai gwamnatocin mu sun fito sun ce mana wannan abun shi mai muhimmanci ne za mu yi. Kai baka da tunani, ba mu da hankalin da mu za mu san cewa an riga an bar mu a baya. Sai mu zo mu zauna, ka ji mutum ya kira ka yana tambaya wai yaushe kake tunanin GCB zai tabbata. Kai me kai wa Pi din? Bayan mining din da kai, me kai wa Pi din ne ya tabbatar da wannan GCB din da ake magana? To da haka ko da mun ce mu mun ɗauki Pi, muhimmancin Pi, mun ɗauki daraja da wannan ɗin Pi, to idan ba mu yi shi a aikace ba, babu abin da za mu fahimta, wallahi babu abin da za mu fahimta. Me ya rage maka? Kai ina da na yi KYC, an yi wannan ɗina, na yi passing KYC, ga abubuwa na available balance, account ɗina yana aiki, kai ma naka yana aiki, kana da kai kana sana'a hannu wanda ƙarfin ka za ka yi amfani da shi, ka je ka yi min, na biya ka da kuɗi da Pi, ka karɓi Pi. Ba haka ake buƙata ba. Waye yake yi yanzu? Mun zuba ido kawai, mun tara Pi ɗin, mun koma gefe mun zauna, jira muke yi kawai yau muga an ce an waye gari Pi yana buga GCB. Kawai babban burin mu, mu je mu cash out, a sai motoci, a fantama, a fita ƙasashen waje a ji daɗi. Haka kawai ake nufi. To idan wannan zai zo, dole sai ka yi haƙuri. Eh, za ka iya haƙuri ka jira har lokacin da za a ce maka haka. Amma mu Najeriya an riga an ban mu Afirka, mu Afirka ma gabaki ɗaya an riga an wuce tunanin mu a tafiyar Pi Network. Allah ya taimake mu mun tara Pi din, Allah ya fitar mana manyan zakakwaran mentors, sun zo sun yi ta kira, sun yi ta ihu a Afirka din, sai an ce Najeriya, a Najeriya sai an ce arewacin Najeriya. To arewacin Najeriya su waye suka yi faɗi tashin da har aka san wannan Pi din? Su ne dai mentors din da kuke ji, su din ne suka fito suka ta kumfan baki a zo. Allah ya sa an tara wannan abu. To ku kuma masu kuɗi, me ya kamata ku yi? Me ya kamata ku yi masu kuɗi? Sai ku fara fito da kuɗin kuna amfani da shi, kuna karɓar abin nan, ana nuna wa duniya ga abin yadda yake. Kai ma wanda kake da sana'a hannu, ni ma da nake kaza, haka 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 ake yi, haka ake yi, sai a ɗaga darajar Pi ɗin. Amma mun rungume hannu muna jira kawai duniya ta fito ta ce mana Pi ɗin nan GCB value ake, an bashi value na GCB, kawai ka je kai cash out. To idan za mu farka, mu farka, wallahi Afirka mu farka, mu dawo hayyacin mu, mu shiga hayyacin mu. Idan haka za mu ci gaba da tafiya, za a ɗauki shekaru waɗanda mutane da dama za su salwantar da abin nan kafin mu cimma wannan matakin da ake sa a cimma. Wallahi tallahi, saboda menene? Mu dama an riga an ɗora mu a mentality komai ba za mu iya yi da kwakwalwar mu ba, komai ba za mu iya, an riga an sangarta mu, an lalata mu. Ba wani abu da muke yi, su na saman ne kawai suke amfana rayuwa. Ka gani? Da a ce yanzu wani yana nan a ransa, ya saka a ransa cewa ni yanzu da a ce a China nake a yanzu, a yanzun nan abin da zan je in salwantar ba ƙaramin abu ba ne. Ka gani? Na san akwai mutane da dama waɗanda suke ji cewa yanzu da a ce a China nake inda ake karɓar wannan GCB ɗin, da zan fanta ma zan ji da. Ba haka ake nufi ba. Su ma idan ka duba za ka ga ƙananan abubuwa ne, irin ƙananan buƙatun abin da dole sai an yi buƙata da shi, dole sai an buƙace shi a rayuwa, irin su ake nufi. Ba manyan abubuwa ba. Mota ba dole sai ka rayu da mota ba, ba yanzu ake nufi ba. Wannan target ne na gaba. Ƙananan abubuwa mutane su karɓa, mu talakawa mu yadda da cewa wannan abun kuɗi ne, mu nuna wa masu kuɗi mu wannan kuɗi ne, to dole su ma za su karɓa a matsayin kuɗi. To a haka ne sai ga darajarsa yana ɗagawa, a haka ne sai ga an je matakin da kowa yake buƙata. Ka gani? Amma a ce mun rungume hannu muna jira kawai GCB ya bayyana a duniya mu je mu ci gaba da jin daɗin rayuwa, malam, ba haka ake nufi ba gaskiya. Eh, ba yanzu ba ne. In dai wannan kake jira, ba yanzu ba ne. Ka je ka ci gaba da abin da kake yi kawai. Eh, ka je ka ci gaba da abin da kake yi. Dama tun farko abin da muke dora mutane akai shine kai mining kuma ka je ka ci gaba da sana'a. Saboda menene? Mun gani a rubuce sun faɗa mana cewa su fa wannan abun ba wai abu ne na yanzu yanzu ba, it's long time project. Idan kuɗi kake nema, ka yi sauri ka je wani guri ka nema. To shi yasa muke gaya mutane ka zo ka yi mining. Idan ka yi mining, ka koma ka je ka ci gaba da aikin da kake yi wanda ka saba, wanda yake riƙe da kai kafin zuwan mining din na Pi. To idan kai wannan, ka sallami rayuwarka, ka taimakawa rayuwanka. Amma a ce ka ɗora ranka akan cewa kai Pi kake jira, saboda ana maka waƙa, ana gaya maka cewa GCB value wannan miliyan 500, idan kana da kaza za ka yi kaza, to ba yanzu ake nufi ba.
Eh, bari in gaya ma gaskiya dan uwa, ba yanzu ake nufi ba. Eh, ba yanzu ake nufi ba. Abin aiki yake buƙata, ba wai kai tsaye zai zo ya wakana ba. Ba wani mentors da zai fito ya ce maka yanzu ne wannan abin zai wakana kaza da kaza. A'a, abu ne wanda ake nufin sai ka fito ka yi aiki kamar yadda ake faɗa maka tun a baya. Eh, wannan kuɗi ne. To amma kafin kuɗin ya tabbata kuɗi, dole sai an sha fama. Dole sai an sha fama. Saboda menene? Ba wai gwamnati ce za ta fito kai tsaye ta ce maka wannan abu an juya shi. Da a ce gwamnati kake jira ta fito ta gaya maka wannan, wallahi ba za ta gaya maka ba. Ba za ta gaya maka ba dan uwa. Ka san muhimmancin Pi ɗinka. Idan haƙuri za ka yi, kai ba za ka iya karɓar Pi as payment a wani abin da kake yi na rayuwarka ba, kuma kai ba za ka iya ba wani Pi ɗinka a yanzu ba, kai dole sai ya je GCB. To account ɗinka yana hannunka baki alaikum, ka ci gaba ɗan dagala abin da ake lakatuwa ka lakata. Idan shi ma kaga ba za ka iya ba, ka ajiye, ka rufe account ɗinka, koma gefe ka ci gaba da sabgogin rayuwarka. Ka cire Pi a rayuwanka na cewa wai yanzu yanzu nan kake jira ya je GCB ɗin nan wai ka ci moriyarsa. A'a, ba yanzu ba ne. Wasu ƙasashen su sun riga sun wuce wannan matakin. Eh, amma kai dan Najeriya, mu yan nan Najeriya, tunda kowa kukan gidansu yake yi, bari yi magana akan Najeriya. Mu Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya, ba yanzu ba ne. Wallahi ku tabbatar da wannan, ba yanzu ba ne. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba abin da muke tunani. Mafarkin da muke yi wallahi ba haka zai tabbata ba, haka ba ne gaskiya. Akwai gyara a cikin wannan lissafin namu. Dole sai mun tashi mun nuna a aikace muna buƙatar abin nan. Kowa riga ya sani ga aljanna ga wuta. Allah ya riga ya faɗa mana ga hanyar da zaka bi ka shiga aljanna, ga hanyar da zaka bi ka shiga wuta. To me ya rage naka? Kai zaka zaɓa da kanka. To da haka kuɗin nan da ake gani na Pi Network kuɗi ne sai riga sun tabbata, whether you like it or not, kuɗi ne ya riga ya tabbata. Ƙasashen da suka san daraja abin suna can suna amfani da shi a matsayin kuɗi. Kai ƙasar ka ce kawai an ɗauke shi a matsayin kadara, kana da shi ka in tura wa wancan ya turo min kuɗi, shi ya riƙe can, shi ma wani sai ya ce yana buƙata ya ƙara kuɗi, shi ma ya tura masa. A haka sai su ta mirgina abin, ana ta mirgina shi, yana ta shiga, yana ta tafiya, yana ta tafiya, yana barin menene Afirka, yana barin na arewacin Najeriya, yana barin kudawan mu, yana tafiya, yana tafiya a haka haka har sai ya koma hannun Yahudawan. Mu muna nan mun rungume hannu. To bari ku ji in gaya muku, mu muna da yawan wallet wallet inda aka yi creating ɗin Pi, ba wai yawan Pi ba a hannu. Yanzu a arewacin Najeriya, bari in tabbatar muku abin da ke faruwa kenan. Muna da yawan wallet wallet da aka yi creating, ba wai yawan Pi ba, saboda Pi ɗin da muke da shi duka an karɓe an tafi da shi. Ba mu da wani Pi yanzu a arewacin Najeriya. Muna da dai yawan wallet a arewacin Najeriya. To wannan abin takaici ne. Duk wanda yake da Pi aka masa migration zuwa yanzu an maka migration, abu ne mai wahala ka samu wanda bai taɓa account ɗinsa ba. To ta ya ka taɓa shi? Wani ka je ka siya abu a wani suka tura ka karɓa. An fara abin nan a baya, amma kuma daga baya aka samu wasu suka zo suka dagule lamarin, aka rikita abin, aka rikita lissafin, aka koma bumburutun kawai. Da a aikace kowa ya sani lokacin da aka yi su Talba Sarkin Yaƙi daga gida, daga ina suke tasowa a je a ɗabbaka GCB, a ringa bidiyo ana yaɗawa. To ina ya aka yi aka bar waccan? Ita ce hanyar wacce aka fara akai turba, waccan turba wallahi ita ce hanyar. Wallahi baro ta muka yi, mun saki layi. Idan ba komawa muka yi muka bi waccan hanyar ba, wallahi za a daɗe ana abubuwa ba mu. Wallahi za a daɗe ana abubuwa ba mu gaskiya. Saboda kowa ya riga ya sani hanyar siye da siyarwa ita ce hanyar da ake son kowa ya bi akan Pi. To sai wasu ƙasashen da su suka ci gaba, aka san darajar su, su shugabannin su suka san kima su da darajar su, suka gaya musu cewa to fa ga hanyar da ake son a bi, sai suka bi. To amma mu kuma namu shugabannin fa, wani kansila ne ka taba jin ya fito ya yi maka magana akan wannan Pi ɗin? Malaman mu ma na addini hana abun ma suke yi. Abin haushi, abin takaici. Ka tsaya ka je ka nemi ilimin wannan abin, ka bincika a matsayinka na shugaba wanda kake malami, ka bibiye abin ka gani. Da an zo maka da abin kai tsaye sai ka ce ba haka ba ne. A haka sai aka ta hana wasu mutanen yi. Gashi kuma yanzu ana ƙara biyo da wata hanya. Shi yasa Afirka idan za mu farka mu farka, idan ba za mu farka ba to za mu ci gaba da wannan nauyin baccin har lokacin da ruwan da ake tunani zai sauko ya jiƙa mu ɗin, sai mu tashi. Eh, wani ma zai kasance ba mu ba ne, ƴaƴanmu ne. Ka gani? So da haka idan za mu amfana mu tashi mu fara sanin darajar wannan Pi ɗin, mu sani babu abin da kotun za su iya mana. To me za su yi mana? Abin da tun farko sun ce wannan abin naka ne, kai za ka masa value. Yanzu ko gaban Dr. Nicholas ka je ka ce kai ka ɗauki Pi ɗinka a matsayin kuɗin Najeriya 1,000, naira 1,000, ka sai dai ya maka dariya. To me zai ce ma? Naka ne ba. Ba abin da zai ce maka, sai dai kawai idan yana buƙata ya baka shawara, ya baka shawara, ya ce abin da ba da haka aka yi shi ba, abin da fa kaza da kaza ne, kamar yadda mu muke faɗa maka yanzu. Idan ka ce a'a, to ya zai da kai? Kamar yadda bayan da za mu yi da kai dan mun ce maka Pi ɗin nan ka daina buhar ka daina siyarwa, ka riƙe kayanka. Idan ka je ka siyar, ya za mu yi da kai? To babu abin da za mu yi da kai. Haka zalika idan ka je gaban Dr. Nicholas ka ce 1,000 ne kai ka ɗauki farashin Pi ɗin, haka zai ce to shikenan, dariya kawai zai maka ko kuma baka shawara. Wani ya zo ya ce shi ya ɗauke shi farashin GCB, shi ma dariya zai ya bashi shawara. Ka gani? So da haka ba duk abin da za a fito a faɗa, kawai sai dai mu mu faɗa maka abin da muke ganin shine wanda ya dace mu faɗa maka, amma ba za mu maka dole ba, ko ba gaskiya ba, ba za mu maka dole ba. Amma in dai har muka ce za mu tafi a wannan mentality din, to za mu daɗe a zaune gaskiya a harkar Pi. Za mu ga ƙasashe da dama ga su can suna ta abubuwa na ci gaba, amma mu ban da mu waɗanda suke can.
Allah ya sa suke da abin a hannunsu, su can za su amfana, sai dai su ringa mana bidiyo suna nuna mana. To burin mu kawai sai dai a ce wani yana can, bari mu tura maka Pi ka siya mana kaza ka turo mana nan. Ya koma musun kenan, ya koma musun kenan. Abin da ake ta faɗa kenan, ya koma musun kenan. Ka tura Pi ɗinka can, an siyo maka abu, an kawo maka, an raba ka da Pi ɗin, an baka wannan abin da zai ƙare maka yanzu. Ka siyo mota ko na mai, sai ka ta neman mai, in ma bai za ka yi sai ka yi ta kaza. Sai mu tsaya mu ringa lissafi abin da ake son. Duk ƙasar da tafi ku yawa, tafi waccan ƙasar yawan Pi, tafi ta yawan arziki. Abin da ake son ya faru kenan. To Najeriya me muke yi? Me shugabannin mu suke yi? Wani kansala ne aka taɓa jin ya fito ya ce ai Pi? Balantana je ga ɗan majalisa, balantana je zuwa ciyamomi, zuwa manya-manyan abubuwa, balantana a je kan gwamnoni, shugabannin ƙasa. Ka gani? Amma can ƙasashen China inda suka ci gaba da sauran abubuwa, ko da gwamnatocin su ba su fito suka gaya musu ra'ayin al'aina ai ba, mahaukatan masu kuɗi sun fito sun nuna, kai ku zo ku kawo mana Pi ba, ga abu muna ginawa ko kuma ga abubuwa ana ginawa. Ba dole ka ankare ba. Yaushe aka taɓa jin Dangote yayi magana akan wani harkar crypto ba ko BUA? To shi kake zubawa ido, wai sai ya kawo maka wannan simintin da yake siyarwa ko kuma shinkafar da yake siyarwa ya karɓi Pi. Yaushe ka taɓa jin ma yayi maka magana dangane da Pi ɗin ko kuma crypto ma gabaki ɗaya? To in za ka shiga hankalinka, ka shiga hankalinka dan uwa, mu shiga hankalinmu. Idan za mu shiga hankalinmu, mu daga kanmu za mu fara, mu za mu fara. Da a ce masu kuɗin ne suke son siya abin a yanzu, da yanzu an yi. To ba ta kai ake ba. To Allah ya kawo maka mafita ta gefe, kai kuma ka zo kana ta salwantar da abu, yana koma hannunsu. Sai lokacin da suka aka ga dama, aka ga cewa abin babu shi a hannun mutane talakawa, sai a fito kuma a nuna maka muhimmancin abin. Lokacin kai baka da shi, ka salwantar. Bumburutu ba hanya bace, billahi lazi, bumburutu ba hanya bace. Bumburutu sayar da Pi ɗin da muke mu ɗoka mu siyar direct, babu wani abu wanda zaka bani in baka da irin wannan farashin da muke bi na exchanger. Wallahi na ƙasa ne akan mu, na ƙasa ne akan mu. Babu abin da muke da shi yanzu a Najeriya nan sai yawan wallet. Muna da wallet ga sunan iya mutum ɗaya wanda da suke harkar sayar da account ɗin nan, in ka tambaye shi sai ka ji ya ce maka ina da account sama da 100 a hannuna, ana son a siyar. Ga wallet wallet nan, amma in ka bibiya ka tattara su, ka harhaɗa su, ka harhaɗa Pi ɗin da ke cike gabaki ɗaya, ba ka tashi 10,000 ba a cikin account 100 da wani abu, ba ka tashi Pi 10,000 ba wanda zai haɗa aka haɗa su a available balance. Kaga sai yawan wallet kenan. Mu da a daina, mu daina yaudarar kanmu cewa mun fi kowa yawan Pi. A'a, mun fi kowa yawan account, ba komai a ciki. Amma wannan shine magana ta gaskiya, mu daina ruɗar kanmu da wannan. Inda Pi yake yana can, wallahi inda Pi yake yana hannun waɗanda Pi yake hannunsu. Mu Pi ɗinmu ya fara tafiya, wani muna da ɗan abin da muke da shi a yanzu, amma ba Pi ɗin da muke tunanin muna da shi a baya yanzu ba mu da shi a Najeriya, wallahi babu shi ma a Afirka gabaki ɗaya. Pi ɗin da ake lissafin Afirkawa suna da shi, to babu shi yanzu. Muna da dai wallet. Wannan shine magana ta domin Allah. So don haka idan za mu shiga hankalinmu, mu shiga hankalinmu, mu dawo hayyaci, mu bi hayyacewa, mu tashi daga wannan baccin da muke yi, mu yi tunani, mu fito mu mentors a fito a tsaya a yi lissafi a ga me ya kamata a yi domin a ci amfanin wannan abun. Mun kira talakawa, mun kira yan uwa a zo a yi mining ɗin abun nan, sun bi kiran, sun amsa kiran. To me kuma za mu zo musu da shi wanda za mu yi motivation ɗinsu su fahimci wannan abun ga yadda ake? Allah ya sani mun kira, an kira, kuma wallahi Allah ya sa an amsa kira. An bi mu sau da kafa, an bi ka sau da kafa a matsayinka na mentor, an bi wancan mentor sau da kafa akan menene kiran da yake yi. To kuma duk an bi an kira. To da haka me ya kamata mu yi? Mu haɗa a zo kuma a san me za a yi, a nuna wa mutane kuma ga yanda za a yi a amfana da abin nan. Wallahi wannan ita ce magana ta domin Allah. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya sa mu dace. A Abubakar Sadiq, su ɗan gayan Pi, su Talba Sarkin Yaƙi, su Abubakar, su Dr. Sani da UI Muhammad, su Ubaidullah da dai sauran mentors ga sunan da yawa. Wasu sai ka so ka ambaci sunansu kuma tun da abu na voice sai ga mutum ya manta. So ina gaishe da kowa da kowa, kuma an yi ƙoƙari, an yi iya bakin yi, kuma an yi abin da ya dace. Su Baba Musa na ga an dawo an ci gaba da aiki, Abu Abrar da Lukman Bakari da sauransu da duk mentors ga sunan na ƙasar Hausa baki ɗaya, da wanda aka ambato da wanda ba a ambato ba, da admin admin da waɗanda suke tura boys boys, duka muna wa kowa fata alkhairi da members. Allah ya sa mu dace. Wannan na yi shi ne domin mu Afirka mu farka. Eh, wannan Afirka mu farka, mu tashi daga nan nauyin baccin da muke yi. Gaskiya wannan ita ce magana ta domin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai magana Jabir Muhammad, wanda aka fi sani da Mai Birisi.